An mutu ya yi kira an kamar da rannan girman. Ban Mustapha ya biyo hanya. Tun a nesa za ka ji kamshi, rijiya baya sa sai dai ruwan ya taho. An ba shi riga ta yi yawa da sawa ta koma daidai, a gidansa ba a sa fitila. Rana wata taurari ne sun sa fito. Na rasulika ta ke komai ta baraka ya ba. Kai ne ka zo ba a gane ba ka zauna ka zarce kwatancen ka. Kai ne ake nema kaka. Kai ne gaba ɗaya kai ne waye ya san kai gano. Duk an biya an turo sunan kawai su ambaci sunan. Sarkin suna nan yana zuwa in ka zo a bar su a zo kai ake taɓawa ba hagu Allah yana rarrashi. Dan kai kiyama za ta tsaya nan kawai a ware masoyi. Latin ka ya shiga sun ba kamar da ya manzan Allah ina son kana kuma gaishe a tafa wa manzan Allah ya a tafa wa manzan Allah shi ya ce wa rana dawo ranar ta dawo kun yana cikin dabbobi suke bibiya don gaishe shi shi ne a kuma aljanna wanda da ranar sunan mai yin da sheka kullum sai a je a ɗebo ɗanin kayansa ba sa yin datti tsafta da jibi sunan shi manzon Allah ya manzon Allah kuma na sai manzon Allah
Sai manzon Allah.
Da wuta ko babu wuta Da lada ko babu lada Da kiyama ko babu kiyama A gane ko kai a gane
Sai manzon Sai manzon Allah. Sai manzon Sai manzon Allah. Sai manzon Sai manzon Allah. Sai manzon Allah.
Ruwa yayi gida huɗu
Tambaya sharan
sai ba mai girma mai girma ƙwaya ɗaya ne Sai ba wani namiji namiji ƙwaya ɗaya ne Sai babu mayaƙi mayaƙin ƙwaya ɗaya ne gafara nan zai sauka.
Ma'aiki. Ma'aiki. An yi yaƙin an ƙare.
Yan maza sun bar kalmai sun fito sun tsere sarki ɗaya bai zauna shi ya sa shirka ta bare.
Eh mana.
Ya zo ya ƙara so sai ya fara ashadu.
Waye gida huɗu tambaya sharan huɗu.
Tallaba fi girma, tallaba fi girma, wani abu gani,
Aiwa Allah kirari.
wani abu gani.
Burka bukari jalla mafi girma wahidul qahhar ahadis samadu ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Ubangijin da yake wa kansa take da huwal awwal wal akhir wal zahir. Ana magana ne na jalla mafi girma wal daraji tara faskara mako mai gadan al'arziki to mai kursi mai farji ba tashan da ba a gallaba takarar da ba a addaba ƙara tsira da aminci da kusanci da adalci da yanci. Ana magana ne na jalla mafi girma ubangijin da ya budurwa ya saurayi, Ubangiji da yake ba wa bayi lafiya su juya su yayi uwayi gagar kwaikwayo shagaban mai koyo wanda baya wayo ba a yi masa wayo komai shi yayyo in ka yarda ka tsira idan ka ji kai wayo ba ruwan mu juya wuta sai masa koyoyo kasantaccen dukkan babu sabon mai dukkan da akwai jalla mafi girma ubangijin da ba shi ya kansa ba ba kuma yinsa aka yi ba abin da zai kasance ko ba da izininsa ba. Ubangijin da ya kage halitta ba a san yaushe ba, ubangijin da ya sammai bakwai ya kasai bakwai, ubangijin da yake ba wa bayi lafiya, ubangijin da ake bautawa shi kaɗai ne ahadi, shi kaɗai ne fardi, shi kaɗai ne wahidu, shi kaɗai ne ahadi samadin lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi kaɗai ne ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Ba a haɗa shi da kowa, ba a kamanta shi da kowa. A cikin bautarsa shi kaɗai ne, a cikin mulkinsa shi kaɗai ne, a cikin zatiyarsa shi kaɗai ne, shi kaɗai ne ya ƙage al'arshi ya ƙage kursiyu. Ubangijin da ake bautawa, ubangijin da ake roƙa ya bayar, ubangijin da yake azurtawa, ubangijin da yake ƙarawa, ubangijin da dukkan wanda ka gani shi ya halicce shi, Ubangiji makakin halitta ake ma.